Sai shugaban suka mai tambayoyi suka ce mun kasance ya Rasulullahi muna zuwa wajen boka, sai ce fala ta ce ko ƙara zuwa wajen su. Sai suka ce kuma idan al'amari ya taso mana a cikin mu akwai wasu mazaje kanu ya huduna Ramla, suna zana ilimin ramli, ai ramli ya shi kenan ko wannan ilimin sai aka are sunan yashi aka sa shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zaka ilmun anzalahu Allahu ala nabiyyin qabli faman wafaqahu fa huwa zaka. Wannan wani ilimi ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukan ma wani annabi kafin shi, wanda ya zuba taurarin nan suka yi daidai da ƙa'idodin wannan ilimi da Allah ya ba wannan ainihin annabi. Dan shi annabin da shi wannan balarabe ya gama buga mashi ramlin, sai ya ce mashi to kai ya kai ka san wannan? Ya ce Allah ne ya sanar da ni. Ya ce to idan wannan ilimin yana gano ire-iren wannan abubuwan, ina mala'ika Jibril yake bi? Sai ce gashi ne yana zana maka ramli. An gane ko? Ashe wannan balarabin da ya koya ma annabi Idris mala'ika Jibril. Wannan ilimin ramli saukakken ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, da ilimin hisabi, da ta'lamu adada sinina wal hisab. Wancan a cikin Qur'ani, wannan a cikin hadisi. To amma ka'ida tana nan domin wafaqahu, wanda wannan ilimin nashi yayi daidai da waccan ka'ida da Annabi Idris ya dora ilimin nashi akan shi, fa huwa zaka ba laifi, shi din yana koyi ne da ilimin Annabi Idris. To nan ne wasu suka ganin alam cewa haramcin ilimin ramli, dan kuwa yana da awar kamar ilimi ne da ke cewa yana nuna maka gaibu, kuma Allah ba bai yarda da ire-iren abubuwan da suke nuna gaibu. To gashi kuma nassi ya tabbatar da wannan. To masu ganin cewa duk da haka, duk da nassi ya tabbatar da shi, ai nassin hadisin ya kawo ka'idar cewa wani muwafaqa wani sai ka yi daidai da Annabi Idris. To ya za a yi daidai da Annabi Idris? To su kuma wanda suke halatta shi suka ce to ilimin Annabi Idris dai ba ji a tarihi cewa wannan ilimin kuma Allah ya ɗauke shi. Kuma Annabi Idris nan annabi ne, kuma annabawa sun gaje shi. Shi Annabi Idrisu jikan shi su ne, shi su dan Annabi Nuhu, shi ko Annabi Nuhu jikan Idrisu ne. To zai yi ko ilimin da ke jikin Idrisu Annabi Nuhu ya gada, duk dai kakan shi ne na huɗu. Kila an gane abin da nake nufi. To in ko Annabi Nuhu ya gada, ai shi kuma kakan Annabi Ibrahim zai yi Annabi Ibrahim ya gada. To in ko Annabi Ibrahim ya gada, to ai ko ƴaƴan shi Isra'ilun nan su ma dole za su gada ƴaƴan Annabi Yakubu a wajen Annabi Ibrahim. To kuma haka ɗin abin yake. Dan yanzu a duk duniyar nan babu wanda ya kai ilimi ya kai ba Yahudi. Idan ka je Jerusalem, Yahuda wanda ke duniya wancan na asalin littafin sun fi kowa iya ilimin ramli yanzu maganar da ake. Sai dai tare da haka su ɗin ba su da amana tunda ba su gaskanta manzon Allah. To Allah kalli dai ba su ganin cewa ya halaka suna nan suna yi. Yana ne ya zama kacici kacici dai, wani bi a canka, wani bi kuma a sha kasa, ko ba haka ba? Sai ƙasa ta rantse ko ƙasa ta karye ko ƙasa ta yi kaza. In Allah ya ga dama sai ya datar da abu. To in ya datar da kai kuma ka ɗora ka aƙida annabi cewa ilimin Annabi Idrisu ne, to shikenan. In kuma kai san rai, to shikenan ka ɗauka ilimin Iblisu. To sai zama matsalar yanzu ƴan neman abinci sun yawa, an juyar da abin daga ma'anar shi. Da za ka ji cikin garin da na Zariya ga tsohon malami wanda ya kai makura a wannan ilimin, amma bai taɓa buga shi don a bashi naira goma. Kawai dai yana amfani da shi irin wannan lalurorin in sun taso ne. Amma yanzu ƙaryar da ake yi, wani tauraro sai ya zuba tauraruwa 100 ma, in ka tambaye sunan taurarin ma bai sani ba ko? Ba mu san yadda ƙa'idodin wannan zamanin, Allah shi kaɗai ya sani, sun yi daidai da wancan na Annabi Idrisu na face na ɗan bugawa. Ga su malamin ko su Kausaji, su Bahika, su Rayya, su Bayada, ko sai ɗariƙi, sai Humra, a sai ɗariƙi ko sai mai malam da Allah ka riƙa tuna mu. Kausaji, Bahika, Bayada, sai mai Kausaji, Bahika.